Ya Rasulullah.
Allah la ilaha illallah Muhammad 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 ya Rasulullah.
La ilaha illallah Muhammad ya Rasulullah.
Allah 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 la ilaha illallah Muhammad ya Rasulullah.
Wannan tafsiri da ake gabatarwa a wannan unguwa ta falo a Adakawa, 12 ga watan Ramadan. Majabaki Malam Sadauki da ya ba kuma Abba Gira YouTube. Dama duk channel ɗin da ake nema wannan bidiyon sai a bibi Abba Gira YouTube. Allah ya ƙara lafiya. Jagora na masoya manzo Allah shi kuma yake ba mu Malam Sadauki Bismillah.
Shi ba ta.
Addu'a.
Amin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على من لا نبي بعده وعلى آله وأصحابه وسلم وبعد. نعم.
لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم
يتفكرون.
Ƙara lafiya.
Allah ya ce mutanen Makka, wasu daga cikin mushrikan Larabawa, sai suke maganganu akan yanayin tsarin saukar Alƙur'ani mai tsarki.
Na.
To shi kuma Alƙur'ani mai tsarki, kamar yadda aka sani, Allah ya keɓanci Annabi Muhammad, an gane, da shi. Sai suke maganganu akan yadda ya kamata wai a saukar da Ƙur'ani ba yadda Allah ma yake so ba. Sai Allah yake cewa da su lau anzalna hadal qur'ana, da an saukar da wannan alƙur'ani ala jabalin, akan dutse kan fa, irin baƙin dutsen nan mai ƙwari, da yadda ake wai gaya mutane haka, da dutse aka saukar da ƙur'ani a kansa. Yanzu ma kaga ana ta faɗan ƙur'ani ko masu mai hidima sun karanta, aiki da shi ana ɗan yi, amma ba ma dai a Najeriya ma dai ba shara da ƙur'ani. A tsarin addinin musulunci Najeriya kafira ƙasa ce a tsari na addini.
Na.
Sai da al'ada mu musulmi muna da yawa, amma batun a addinance to kafira ƙasa ce.
Na.
Shine ka'ida.
Na.
Don ba a shara da ƙur'ani. In ma constitution ya ci karo da ƙur'ani, sai a ajiye ƙur'ani da constitution.
Na.
To ba za ka yi kisa a kashe ka a Najeriya ba.
Gaskiya ne.
Ba za ka yi aikin kisa a yanke kisan a kisan ba, ƙarya ne, ba a yi. Za a baka, a ce an baka wata 2 zuwa 3, ɗaukaka ƙara, da ka ɗaukaka sai a ajiye maganar ƙur'ani, sai a ɗauko wancan na turawan da suka baku asali. Dama sun baku, sun ce mun baku tsarin constitution, amma Ku yi sallarku, ku yi azuminku, ku yi zakkarku, ku yi hajjinku, ku yi aurenku, ku yi biyan bashinku, ku yi haƙƙin maƙotaka, haƙƙin iyaye, amma in yi ci karo da wannan tsarin namu, Ƙur'anin nan, ku ajiye shi a baya, ku ɗau tsarin ku yi aiki da shi.
Na. La ilaha.
Kun yarda? To a duk kowa ya sani.
Kowa ya sani.
Suka ce sun yarda, aka sa hannu, aka suka ce to ga tsari.
La ilaha.
Wai wannan shi ne ka karanta ka yi sallah da shi.
Na.
Ka karanta lokacin azumi, ka ɗau azumi da shi.
Gaskiya ne.
Amma batun shari'a da shi yadda Allah ya ce babu.
La ilaha.
Yawwa, shi yasa shi musulmi kullum shi za nake cewa ka yi ƙoƙari ka riƙe gwargwadon abin da Allah ya sanar da kai, ka yi aiki da shi kawai.
Na.
Allah ya samu dace.
Amin shi.
To Allah yake cewa da an saukar da wannan Qur'ani, an gane, akan dutse, mutum an saukar mai yana wasa da shi. To Allah ya ce da akan dutse aka saukar, la ra'aitahu, da ka ga dutsen, khashi'an, ya kaskantar da kai, mutasaddian, ya tsatsage, min khashiyatin saboda tsoron Allah. Amma kai mutum an saukan ma daram gashi, waye tsage yana?
Ƙara lafiya.
Ba mai tsage, sai dai a karanta shi, inda ya ma daɗi ka ce na'am, inda bai ma daɗi ba ka ce na'am, ba shi kenan ba.
Gaskiya ne.
To Allah ne yake ba da labari, yace da akan dutse muka saukar da shi, da kun ga yadda duwatsu za su far, kuma ba gashi nan ba.
La ilaha. Gaskiya ne.
Je sai ka fito waje ka je ga duwatsu suna kuka.
La ilaha illallah.
Wallahi da ka bar nan ka je inda manyan duwatsu suke, sai ga dutse duk ya goje yana kuka, ko ba a gani?
Na'am.
Ruwa yana kwaranyowa, ko wannan na hanyar Abuja din wajen Jos, duk in ka bi wannan za ga da ka hango shi dama ga ruwan ne na bulbula, kuka yake, ba ruwa ne na a zuba masa ba.
Na.
Da wani lokaci ya sai ka ga bul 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 ina zubowa saboda tsoron Allah.
La ilaha.
Ko dutse yana tsoron Allah, yaya tunda shi ma nan gaba kiransa za a yi ba.
Gaskiya ne.
Sannan aka kira dutsen, towa zai yi inda za ka tuwa ka zai to ka san abin da ya zama kamar auduga, laushi tubus saboda tsoron Allah. Amma gashi a nan kurma ne ƙauƙau.
Na.
Shi ma an yi kiransa, sai ka ga dutse ya to yana bangaza, kana bangazarsa, kowa ya zo gun mai shi a ranas.
Nan gode.
Yanzu nan idan kadangare ya faɗo nan, kaga dai mazaje ne ko Allah, duk kowa tashi zai.
Ƙara lafiya. Gaskiya ne.
Ni kaɗai ne zan Allah.
Mun gode.
To a can wallahi sai ka ga damusa, Allah ya ɓallo adadin halittar kayan daji gaba ɗaya suna zuwa kiran Allah ran alkiyama. Sai ga ka ga su na ruwan suka kai. A nan ne za su tsoron ka, ka tsoron su.
Na.
Dan kar ka cutar da su, kar su cuce ka. Can kowa ya zo gun shi. Haka annabi ya ce duk wata dabba da ka sani ta daji ko ta gida sai ta je gaban Allah. Kuma ga ka ga ta, ba ruwanta da kai, ba ruwanka da ita, ta kanta take a ranar, kai ma haka. Yasa kullum Allah ke cewa ku rinka jin tsoronsa, a ji tsoron Allah, an gane. Wa tilkal amsal nadribu halin nas. Allah ce wannan misali ne muke buga shi ga mutane la'allahum yatafakkarun, dan su tsaya su yi tunani. Yaya dutse ya ji tsoro na yana tsatsagewa ina kuka, kai mutum me ya kamata kai? Kai da kake luhuluhuma, shi da yake kaukau.
Gaskiya ne.
Ko ba haka ba?
Na'am.
Allah ya samu dace.
Amin.
Allah ka samu da tsoronka.
Amin.
Na'am.
والله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم.
Wallahu allazi la ilaha illa hu. An gane, Allah zai tsarkake kansa, ya girmama kansa, ya buwayar da kansa, kuma ya gaya ma yaya yake a sunayen nasa. Sai ce shi ne wannan da ba wanda ya cancanci a bauta masa a gabas ko yamma ko kudu ko arewa ko a sama, ƙarƙashin ƙasa, an gane, illahu, sai shi.
Na.
Yace huwallahu allazi la ilaha illahu, ba wanda ya cancanci a ce ya ƙirƙiro mutane da ni'imarsa illahu, sai Allah.
Na.
Wannan kalma an kai ta bunta duk halitta sai ta tare ana.
Allah ina cewa ba mai kaza sai ni, ba mai kaza sai ni, ba mai kaza sai ni.
Na.
To kaga bayan Allah sai su ƙara fahimtar wajen.
Na.
Dan wani ya ce da ni wai idan an mutu ga shekara ko 40 ne wai sai ka kuma fitowa ka da duniya.
Na.
Na ce kai me? A to kai me in ka da duniya?
Na.
Me za ka yi in ka dawo? Da haka ne da mun ga annabawan Allah sun dawo, da mun ga manzannin Allah sun dawo, akwai aljanun da aka kashe su suka mutu, da mun ga sun dawo. Ka ji wani ya dawo? A garin nan ma mun ji wanda za a kashe ce zai dawo shekara ta kaza, ka ji ya dawo?
Na.
Shiru.
Ai ba zai dawo.
Ai mutuwa ɗaya ce. Annabi ya gaya mana, Ƙur'ani ya faɗa. Ai in kai mutuwan nan ɗaya tak ba za ka sake wata mutuwa ba. An gane, in za ka tanada ka tanada. An gane ai. To shi sa Allah subhanahu wataala ya ce ba wannan cancanci abota ma da gaskiya sai shi kaɗai.
Na.
An gane. Allah ka samu dace.
Amin shi.
Allah ya ce shine alimul ghaibi, shine mafi sanin abin da yake ɓoye wa shahadati da abin da yake fili. Abin da yake ɓoye da abin da yake fili dukkan su bayan Allah ne. Kuma Allah subhanahu wataala da abin da yake ɓoye da abin da yake fili wa ya halicce shi?
Allah.
Allah ne. Shi sa ce ni ne masanin ɓoye da abin da yake fili dangane da mu kanmu. An gane. Allah ba ya gaya mana ya kirkiro annabi Adam ba da me kirkiro da ƙasa, sai aka zari haƙarƙarin Hawwa saboda gwaninta mata Allah. Kawai sai ya ce a zaunar da Adam, ya ce mala'iku kallata, dan ya nuna musu ko da taɓan ko ba taɓan shi mai iya halitta ne. Ije fa Adam ba a bacci, mala'iku ba sa bacci, bare wanne ya kirkire su Allah.
Na.
Sai ce za mu kirkiro bacci mu sa wa Adam da mutanensa, amma ba a baccin ba akwai matsala. An gane ai.
Na.
Dan sun kai baccin kwana 5 baka yi shi ba, ka kai kwana 7, to sai fa an rirrike ka. Saboda memorin wannan abin da Allah ya sama kwancewa zai, sai ke ta abu kan mahaukaci. A gyangyaɗin Allah ya jefa Adam na sakan 3 cak, Allah ya ɗalla haƙarƙarin Adam na hagu ƙashi guda ɗaya fam ya fita. Allah ce kun Hawwa, kai ƙashin zamo mace. Yadda wurwura, yadda wurwura, ƙashin sai ya miƙe sandare sai ga mace. Girma ɗaya da Adam, kama ɗaya komai. Allah ce da mala'iku kun gani ko da taban ko ba taban ina halitta.
Mun gode.
Ba shi kenan magana ta ƙare ba. To mu kuma sai Allah ce da mani zai halicce mu.
Na.
Mani na ƙugun namiji da mani na ƙashin ƙirjin mace dole sai sun haɗu biyun nan. In ɗaya ne ba zai zama mutum ba. In ko ya zama zai zama makaho a shafe, ko kuma fuskarsa ma a juye, ko ƙafarsa a shanye, ko ta fito a gutsire ƙafas, ko hannun ya fito, ba zai dai zo a daidai mutum ba.
Na'am.
Shi sa dole Allah ya ƙaddara sai wancan ya zo wancan ya zo sai su haɗu. Suna haɗuwa sai mala'ika da yake shiga mahaifan mace sai ya riƙe manin na namiji da hannun dama, manin mace a hannun hagu, sai ya rinƙa juya su haka.
Na.
An gane, suna ƙarni, suna wari, suna bashi. Yana ya rabbi, ya rabbi, ya rabbi, ya rabbi, yana mani. Sai kwana 40 sai ga yana canjawa, ina baki baki, ina baki baki, ina baki, sai ya juye. Ya rabbi alaƙatan, ya koma gudan jini. Sai kwana 40 yana juya shi. Ya rabe murgatan, ya koma tsoka. Sai Allah mai da shi kamar wato kan kifi. Kan kifi a dunkule, duk nan haka Allah ya mana.
La ilaha illallah.
Dan yin na gwanintarsa. Da kan kifin nan can sai Allah dan miƙar da mu a hannun mala'ikan sai mu koma kamar ƙadangare. To da ya koma ƙadangaren nan mun samu wata 4 cif a rayuwarmu.
Na'am.
Sai mala'ika ya ci gaba da yi, ya rabi mace ce ko namiji, ɗan aljanna ne ko ɗan wuta ne, ya raba ina zai mutu, talaka ne zai rayu a talauci har abada ko zai kuɗi, mai rashin lafiya ne ko kullum da lafiyarsa. Haka fa mala'ikan zai ta faɗa, can sai ga an canja shi. Dama wannan jelar da ta yi tsawo irin ta kadangara, in yana faɗa ka shi mala'ika yana juya sai Allah ya lankwasa.
Na.
In mace ce sai mai da shi haƙuri, in namiji ne sai dogon ya dogo ƙananan.
Allah ƙara lafiya.
Ƙara lafiya.
Haka Allah yake, wannan tsari ne na Allah.
La ilaha illallah.
Gaji ba Yasa yanzu idan ka auri mace in te wata 6 da kwana 5 sai ta haifi ɗa santalele, to ɗanka ne. Kan ma kai rigima, kakka ci ah wata 6 fa da kwana 5 ce to me wannan kwana 5 ɗin ka san matsayinsa wata 1 ne. Ce ai wata 7 kenan aura. Ka ce ai kwana 5, a ce ai haka addini ya ce. Kar ka daga hankali, kar ka bata ɗanka suna, duk alƙalin duniya sai ya baka wannan ɗan wata 6 da kwana 5. Ba sai ya fito a ɗan ƙanƙani ba, a gwarzo in yi fito san talelan ɗa, kar ka zarge ta ma ka bata ɗanka suna. Allah ya sa mu dace.
Amin.
To shi sa kullum Allah in yi abu sai ya ce kaza yayi, kaza yayi, wai dan kai ka ƙara tunani akan girman Allah. Allah ya sa mu dace. Na'am, huwa Rahman shine sarkin nan wanda ya tsaro kyautarsa a nan duniya. Zai bai kafiri, zai bai mumini. Sai ka kwana kana sallah, sai ka wayi gari abin da zaka ci babu. An gane, wancan kuma ya kwana ina shan giya yana tambelansa, kuɗi ma ba zai ƙirga ba, sun mai yawa, Allah ya tunkuɗo masa. Duk Allah ina sanar da kai, haka tsarin sa yake. Kar ka tunan cewa wancan kar a'a, wa ya halicce shi? To ya tsaro zai ba shi kuɗi, ba zai hana. Kai wa ya halicce ka? Allah ya tsaro zai baka talauci, wa zai hana shi? Allah ka ba mu kuɗin amma. An kusan kuɗi.
Ƙara lafiya.
Eh, Allah ya sa mu da to ka ji dalili. Saboda haka shi dan adam kullum Allah ya ce maka za, to ka zaɓi na Allah shi yafi. Kuma me yasa Allah ya bar gidan annabi sai a yi wata 2 ba a kunna wuta a gidan ba, daga ruwa sai cikui sai dabino. An gane ai, kuma na sha faɗa. Amma idan baki 1000 za su zo gidan annabi to ba za a kwana da yunwa ba. Amma a gidan ba gashi ba komai, wallahi ba abinci a gidan.
Sallallahu alaihi wasallam.
Cikui ne da dabino da ruwa, annabi zai ce a haƙuri, haka Allah ya tsaro gidan, a haƙuri a sha.
Na.
Da za a zo a ce ya Rasulullah baki ne sun kai su 1000 ga sanya za a yi. Sai ce to Allah ya za a yi? Ya Rasulullah ai abun nan ka san yadda za a yi kawai. Tunda ba gida ba ne, baki ne suka zo daga nesa.
Gaskiya ne.
Sai ce ɗauko abun, zai je ɗauko mar dutse ɗan ƙato haka. Annabi da ya kalli dutsen ya riƙe shi a hannunsa, bismillah tas turu sai koma dinariya.
Hayya.
Sai ce je ka ka canja a ciyar da su sauran kar a kai gida abin ne shi.
Sallallahu alaihi wasallam.
To wannan ko talaka ne kuwa?
Na.
Za ka man tsarin manzon Allah kenan. Wannan don mu koyi da shi, in ka ga baka da shi tawakkal ala Allah.
Na.
Haka Allah ya tsaro. Hikima Allah ce da ya baka haka din, akwai abin da Allah yake so ma. Wanda talaka ne ke cin wuta? Babu, haka annabi ce. Sai ce ma ran alkiyama ni da talaka zan zauna, haka manzo Allah ya faɗa. Ma ba a ce masu kuɗin su ma ba za a zauna da su ba. An gane ai. To ka ji dalili.
Ƙara lafiya.
Saboda haka wajibi ne dan adam idan an ce Allah ya ce kaza ya ce kaza to ya tsaya da su. Me yasa wanda ke baku labari ni umiyani sabon annabi ne mai barkwanci ne.
Na'am.
In ya zo ya ce ya Rasulullah akwai abinci a gidan ne, wallahi yunwa nake ce numiya ne ba abinci a gidan.
Na.
Ka san annabi har azumi ya koya mana na safe.
Na.
In kai ƙarfe 8 ka shigo gida akwai abinci babu, sai ka ce Allah ne ne ma azumi, sai ka zarce azumin ka yayi. Sunnar azumin manzon Allah kenan.
Na.
Sallallahu alaihi wasallam.
In yi ce babu, nu'um ya sai tafi kasuwa.
Tafa.
Sai a gan shi da buhun alkama ɗuma ɗuma guda biyu. Ya Rasulullah alkama ce nu'um ya ni garin ya ce wallahi kasuwa aka je aka siyo. Sai aka yi gidan. Dama ba shi ya karɓo, sai lokaci ya cika an zo gunsa ya ce ku zo mu je gunsa, sai a taho gun annabi ce ya Rasulullah alkaman nan da aka ci ai ba shi na karɓo maka. Ka ji wani irin bashi.
Ƙara lafiya.
Annabi to ni ba ai ba sa ka ne ba. To wallahi to a zauna ba a ci ba Rasulullah ga ta kuma za a ba bashi. Ni duk sanda na ga gidanka babu zan karɓo bashi, kai kuma kai shirin biya. A gani sai dai sabai ce kai zo zo nan, a koma can da sai ya tafi an biya shi kenan kawai.
La ilaha.
Na'am.
Ka gani ba a gane gidan annabi babu abinci daga shi sai iyalansa. Shi ba sai ya ce zo kaman ba kawai haka yake. An gane ai.
Na'am shi.
To shine Allah subhanahu wataala ya ce shi mai kyauta ne, kyautarsa amman kowa ta gama shi. In dai Allah ya ma baki to zai baka abin da zaka sa a ciki. An gane ai.
Na.
Wannan sunan Ar-Rahman ba mu ba ku sirrinsa.
Na'am shi.
Ƙara lafiya.
Eh, idan ka tashi ka sami takarda fara salma da komai.
Na.
Wannan Ar-Rahman mimun ɗin sai ka ja shi, an gane, wato ka ja tun daga Ar-Rahman sai ka ja gora karan ka ja shi, Wannan mimun ɗin sai ka buɗa shi, abin da kake so a ciki sai ka saka. Idan kuɗi kuke kace ka ce Allah ina so ka azurta ni saboda wannan sunan naka. In aure ne, Allah na nema an kasa ni, Allah a yadda wacce na so ta makale mun gaban kuma abin da zan aure ta. To haka ne, an gane?
Na'am.
Duk abin da kake so, Allah in na fita kasuwa sai dai ga wasu na ciniki ana layi, ni ba a yi mun, Allah a yi mun layi, sai ka rubuta tsakiya. Ka gane ai, duk abin da kake ganin kai ya dame ka shi zaka gane abu. Sai ka sami haska taro ka dake shi, sai ka barbada a kai, ka barbada a kai, sai ka yi layin guda uku.
Na'am.
Ar-Rahman, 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 kaga uku kenan a takarda guda uku. Wannan da na faɗa sai ka barbada a kai haska taro, sai ka nannaɗe su. In ka nannaɗe su ɗaya, sai ka je ka rataye ta a ƙusa ta rinƙa kaɗawa haka, kowace iri ce. Ta biyu in ka tashi, an gane, sai ka sa ka tona ƙasa ka binne ta kawai.
Na'am.
Ta uku sai ka ɗaura mata dutse, sai ka tsallama ta a ruwa, ko ruwan randa, ko ka samu gwangwani ma a gidanka. Ruwa dai ake so ya taɓa ta ko, sai ka tsallama a gwangwani, sai ka zo ka yi alwala, ka yi sallah raka'a biyu. Raka'a ta farko ka karanta Fatiha, surar kai shine Ar-Rahman, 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 sai kai guda 21.
Na'am.
Ta biyu ma 21. Ka zauna kai tayya kai sallama, sai ka ce Allah wannan suna naka da ka buwa da koma, hatta mala'iku da wannan sunan Allah yake ba su, annabawa, mutane, aljanu, kowa, kai hatta shuka da wannan sunan Allah yake wadata ta. Ya ce wannan sunan da shi nake buwa da komai, nake biyo kuma kowa. Duk inda kai da saƙon Allah sai ya baka, bare kuma ka nemi biyayya.
Na'am.
Sai ka zo ka zauna, an kai sallama, sai karanta Ar-Rahman, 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 iyanan kawai. Za a karanta 1111 kwana 7.
Na'am.
Ka samu 7,777. Idan ɗan kasuwa ne kai, sai ka ɗauki waɗannan guda uku layin duk kaɗe su, sai ka je rumfarka sai ka sa, kana zaune kana Ar-Rahman. Ku taho man jama'a. Wallahi sai kai mamakin layin da za a yi maka, layin da za a yi ma sai kai, musamman kuma aikin gaishe tsakar dare. Ka ta tsakar dare an yi bacci kamar 12 ko ƙarfe 1, yanzu sai a ce kamar 1, kai ta yi ka ga yadda Allah za ku yi da shi. Wallahi ya buɗe ma taskasa sai kai mamaki. An gane? To duk abin da kai haka ne. In aure kake nema shi za ka sa, in mace ce kake so ta ƙaunace ka shi za ka sa. An gane?
Na'am.
In dai ka sa wannan, to Allah yadda sai ta ji duk duniya ba ma namiji sai kai, ko ba ka da kuɗi kuwa bari kuma dama na ce ka sa Allah ka bani wacce za ta ƙaunace ni, ka bani abin da zan aure ta. Ka kai kuma ba a yi wa mace sai wacce za a aura. Ba kyau ka sa sunan wacce ba za ka aure ta ba, domin sai ka hana ta auren kowa kuma kai baka shirya ba, ka ga an samu matsala.
Na'am.
Idan ko da ma zan baka wani sirri.
Na'am.
La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
To dan ni ma tsoron zunubi nake.
Gaskiya ne.
In na baka na assasa abin, ni ma na samu. Da an ka haɗe wa'annan layin guda uku, na gaya ma kalmar da za ka ja ka matsa kai kiran yarinyas, Allah duk inda kake sai ta zo maka, duk inda kake. Amma yanzu waɗannan matasan kai ai ba a fara ba, ai ba a yi, ai ba zai yi ba. An gane ko ba zai yi ba Alaji. Eh wallahi sai ana ragewa. An gane ko?
Na'am shi.
Sai ce kuma me gaban Arrahim. Allah ce wannan sunan khassa.
Na'am shi.
Shi kuma Allah ya keɓanci masu imani sai ran alkiyama wannan sunan zai aiki. Arrahim kenan. Wancan kaga aka Allah ce a duniya na kowa ne, wannan kuma ce to sai nawa, sai wannan yake ya ji tsoro na a nan duniya, ya mun biyayya, ya kyautata mun, to wannan sunan da shi zan bar rahama. Duk wannan Allah zai wa rahama da Arrahim zai masa.
Shi kuma ana jin sa, amma haɗin shi ake Ar-Rahman Ar-Rahim, Ar-Rahman Ar-Rahim, Ar-Rahman, an gane?
Na'am.
Ga wanda yake neman lahira kenan. In kana so ka cika da imani, kana so duk wani bala'in kabari kan idame ka, guguwa da bala'i ta alkiyama, kama san kai ma tunanin ma tana ina. To wannan sunan na Allah da shi za ku yi alaka, Ar-Rahman Ar-Rahim, shi kuma yadda ake masa.
Na'am.
Kuma shi ma in kana yin Allah da Allah zai ma abubuwa da yawa na alkhairi, ya haɗa ma duniya kuma ya baka lahira. Ana karanta shi, amma shi na da yawa gaskiya. Ana karanta shi 30,000, an gane, da 3,330 da ƙwaya uku.
Na'am.
Haka ake yin sa, an gane, kwana 9. Kaga ai da yawa. To amma mai neman Allah ai dama haka ake. Wannan shi za ka yi. Shi kuma in ka tashi nafila za ka yi, ka karanta Fatiha kafa ɗaya, an gane, ka karanta sura duk wacce kake so guda uku, in ƙul huwallahu ce uku, li ilafi uku, inna a ɗaya na kalkautar uku, kowanne dai za ka yi uku za ka yi raka'a biyu, kai sallama, sai ka kama wannan aiki.
Na'am.
Kai kuma kai ka san yadda za ka tsara shi, 3,000, 33,330 da ƙwaya uku. Kaga shi kenan ka huta, sai ka san kuma yadda za ka yi, tunda ba wahala ba shi da wahala ba yawa, musamman ka samu din da za ka buge shi. Na'am.
والله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن.
Na'am.
المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله عما يشركون.
Wallahu alladhi la ilaha illa hu. Allah ya ce ba fa wanne cancanci a yi biyayya a bauta mar da gaskiya illa hu, sai shi. Almaliku shine mai mulkin komai, an gane. Alqudusu shine mafi cancanta tsarki, shi Allah. Duk wani abu mai tsarki Allah shine mai tsarki. Amma kai ma sai ya baka, sai ya ce wa in kuntum junuban fatahharu. To wannan da Allah ya baka wani abu ne daban kai. Shi na Allahu ba irin wannan ba ne, an gane. Yace shi tsarkakakke ne a tsarin mulkinsa, baya zalunci ko baya son azzalimi shi Allah, an gane. To ai Allah ne ya ce da annabi, ya Ahmad, me amfanin kirkiri bayina kona su?
Gaskiya.
Ƙona me za ka yi mu haka wa Allah ya ce. To ka kai kenan, kai Allah bai halice ka bai kona ka ba, ko ba haka ba? Ya kirkire ka ne don ki jarraba ka, kai mabiyayya, i kashe ka, iraya ka, i baka aljanna.
Na'am.
Kaga magana ta kare. Kai kuma sai ka tsaya ka nutsu ga to me ya kamata wa Allah nan biyayya, ladabi, ba shikenan ba ka gama. To Allah ya ce assalamul mu'minu, assalamu aminci, shi Allah kansa aminci sunansa.
Na'am.
Sai ce almuminu ko mai amintarwa, shi aminci kuma ya amintar.
Na'am.
Shi sa wannan sunan nasa kamar da na faɗa sai ba mu, sai ce to shi a wannan suna nasa da ya ba mu shi, duk mai wannan sunan Allah zai ji nauyin mai irin sunan sai kona shi. Bai taɓa biyan wata al'umma a baya wannan sunan ba sai al'umma manzan Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ba mu zama 'yan gata ba?
Na'am.
Mun zama 'yan gata saboda annabi aka ba mu wannan sunan fa. Na baya na faɗa mai Allah yake ya ayyuhal masakin, ya ayyuhal fuqara, kaji sunan su.
Ƙara lafiya.
Kai ko a ce innal muslimina wal muslimat wal mu'minina wal, haka Allah ya ce ya siffata ka, ya ce ya ayyuhal ladzina amanu.
Eh. Gaskiya ne. Eh.
In zai kira haka yake, in ka je wannan kira to da nasa yake. In ya ce kuma ya ayyuhan nas, to ya tarkata kowa da kowa, da mutumin kirki da mara kirki.
Na'am.
Amma ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, to akwai magana ana. Allah yana nufin nasa shi kadai, waɗanda suke yarda da shi, an gane ai. To yasa a nan Allah subhanahu wataala ya faɗa ka al-muhaiminu, mahalarcin ko'ina, an gane, shine al-muhaiminu, mahalarci duk inda kake Allah ina go.
Dama ba na taɓa faɗa ba, na ce duk nan Allah yana zuciyarmu, yana nan ɗina, kai ma, kai ma, kowa nan da Allah ya sa. Amma fa ɗaya ne, kar wani ya ce na ai kawai ce na ce alloli ɗaya ne. Amma duk inda ka tafi ina nan ɗinka a zaune. Haka Qur'ani yake. Ya ayyuhal ya menene ba na ayat kai? Haka Allah ya ce. Ya ayyuhal ladzina amanu stajibu lillahi wa lirrasul idza da'akum lima yuhyikum wa alamu anna Allaha yahulu bainal mar'i wa qalbihi. To kaga a nan a halarci ki a nan haka Qur'ani ya gaya ma. Ice yana nan ɗinka kullum, ko ba duk haka mutu sai ka je ma gaban Allah sannan ice ina nake. Haka zai ci. To yaya? Kaga kenan mu ya daddaure mu shi Allah. Sai dai kai imani duk inda zaka shiga ka buya yana nan. Sai ya ce yana jikinka. Kaga magana ta kare. Wai ma wannan ne dan ya daɗa kama kai ma rahama. In kai mai tsoron sa ne, mai jin nauyin sa ne, mai jin kunyar sa ne, wata barna ka yi ta da ka zo zaka je ka tuno Allah ba ya ce yana jikina, ya zan yi barnas, sai ka fasa, ka cika mai tsoron Allah, mai jin kunya Allah kenan. An gane. Shi za ya ce almuhaiminu, halartacce a duk inda kowa yake, ko kafiri inda yake Allahu yana wajen, yana kallon badakalar da yake masa. To kaji, Allah ka samu dace. Al-azizu, Allah mabuwayi. An gane. Buwaya Allah ita kuma har ta fi ma wannan mahalarci ne buwayarsa. Dan tunda buwayarsa inda take, to ya ma a kwatanta ta za ta kwatanta. Allah ya ce ni mabuwayi ne, ma'ana na ishi kowa, na ishi kowa komai. An gane. Kuma sannan duk inda za ka shiga ka fita, an gane, a ƙarƙashin ƙasa kake, a cikin ruwa kake, a kan tudu kake, a cikin koguna ne, cikin ramuka ne, Allah ce buwaya ta duk tana nan. Kaga shi kenan. To shine buwaya ta Allah, ya ishi kowa, ya buwayi kowa. Shi yasa sai dai Ali sai je bakin kasuwa kawai tsaya, ya ce Allah mabuwayi. Ga wancan yayi nan, wani ya riƙe leda, wani ya riƙe yan gyaɗa a hannunsa, kamar alkama, kamar wake, kamar dabino, kamar cikui, kamar tufa, kamar ruman. Kowa ina kai kawo, a tanan Allah zai baka abinci, wani tanan Allah zai azurta shi. Yanzu ka je kasuwa, wani leda zai riƙe leda, in ka ga leda sai ga wannan an tarkata ta ma ba za ta yi ma abinci ba, kuma yana da mata da yaya da ita kuma ike riƙe su. Shi an ba shi sirrin haka ɗin, kai kuma abun kama ba za ka yi wannan ba. Ka gani? To wannan duk iko ne na Allah. Kuma ake so kai bawan Allah kai ta gane irin wa'annan abubuwan. Allah ya gaya ma kaza kaza, sai ka daɗa ganewa akai. An gane. Aljabbar, mai tilastawa, ya ce kaza za ka yi kuma sai ka yi, in ba ka yi ba kuma za ka tadda ni. To mu haka muke yanzu. Allah ya tsaro ka ya ce za ka yi mun kaza, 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 za ka yi mun kaza. An gane. Kuma wannan abun da Allah ya ce ma, me Allah ya ɗora mana ma? Wani mai ai babu. Sallah ce dai, ba ita bace. Wannan azumin in ya tafi sai shekara ta dawo. Sallah ce guda biyar muke yi a lokacin biyar. To kai mumini ka bari sallah ta wuce ka ko ka bari? To kuma dokokin sallar nan wajibi musulmi ya tsaya a kansu. Allah bai wajabta ma sai kai ilimi duka ba, a'a, gwargwadon yanda za ka sallama addininka aka ci. Kaga ba matsa ma ba kenan. Kuma inna mas'alar salat hiya 12,000 mas'ala, tambayar sallah 12,000 ce, mawjudatu fi kutubihim mufassala, an samar da su a littattafai daban-daban mujalladai. Amma sai aka ce ba sai kai duka ba. Na taɓa faɗa, annabi alaihi salatu wassalam sai kaga 12,000 da an ban wanda za ta yi a ce daga farkon sallah zuwa assalamu alaikum sai ka doka 12,000, yaya sai ka gama rayuwa kana neman wannan ilimin kare shi ba. Amma sai annabi Muhammad alaihi salatu wassalam, na taɓa faɗa, sai ya ɗauki guda 12, kowane 1,000 ɗaya annabi ya ɗauka. Har yanzu gagarin mutum 12, annabi ce shida ka san su kafin ka shiga sallah, shida a cikin sallah. To kaji wanda za ka fara sani kafin ka shiga sallah da farko shine al-ilmu, Yana cikin ibada. Shine na farko. Duk ibadar da za ka yi in ba ilimi a cikin ta, Allah bai karɓe ta ba. Haka Imamu na Malik da Imamu na Ahmad bin Hanbal da Imamu na Shafi'iyu da Imamu na Abu Hanifa suka ce in ka iya tsarki, ka iya alwala, ka iya sallah, sai da kai.
Na.
Idan aka ce malam ya dokokin, suka ce ayi ban sani ba, amma gogayya ta da musulmai na iya. Suka ce ka je ka sake salloli, baka da sallah.
La ilaha illallah.
Wayannan malaman duniya ne.
Na.
Kaga magana ta kare. Kuma duk wanda ka je ka tambaya abin da suke ittifaki kenan suka faɗa, ba sabana sake su. Shi sa annabi ce salasat rajulun yadkhulun nar bi ghairi dhanbin. Akwai mutane uku da Allah yake kona su ko ba su taɓa laifi ba. Farko sai ce aljahilu la yas'al al ulama hatta mat. Da mutumin da yake jahili ne baya tambayan da tsarin addinin sa yake har ya mutu akan haka. Sai aka ce me ake nufi da jahili? Aka ce mai siffa uku. Shi baya karatu, shi baya tambaya, baya zama inda ake. Kaga uku, shi ake kira jahili. Amma idan ma zai ce akar makalla wallahi kwakwalwar ba za ta riƙe karatu ba, ya za a yi? A ce to ga yanda ake tsare tsare, sai a tsara ma. In aka tsara ma ka iya, to kai malami malami ne. Ba za ka ba da fatawa ba ne kawai. An zo fatawa ka ce ku tafi gun malamai, ni ma fatawar na je na karɓo.
Na.
An gane ai. To kaga a nan ka sha ka fita.
Na.
Abin da ake so kenan. To kaga kenan shi mutum dole ya tsaya wani abu. Da annabi ya faɗi guda shidan nan, na taɓa faɗa na ce al'ilmu da annabi ya faɗa, ilimin kuma ba zai yiwu ba sai ka san abu guda uku.
To.
Kana ɗaukar littafi sai ka ɗora abu guda uku a ranka. Allah sai kalli zuciyarka da abin da ka tafi nema, sai ya ɗauki abu biyu sai ban ma ɗaya. Masal mai neman ilimin ka ce wannan guda uku me ta ɗauro? To shi dai littafi ya sanya ɗauka a je ga malami a ƙala ya ce.
Allah ƙara kawai. Ƙara lafiya.
To ba haka ba ne. Shi sa rashin wannan tunanin sai ka je ka yi ilimin, sai ka rena babanka, ka rena babanka, ka rena maƙotanka, ka rena iyayenka, kowa ma ka rinka ganin jahili ne.
Ka.
Wa kullu zi ilmin fawqahu alimu.
Gaskiya.
Duk wani masani Allah ya ce mun yi a saman ka tsaya. Bajin da Allah ya ce. Shi sa kar ka je ka yi ilimi na musu, ka yi ilimi na rena iyayenka, ne rena ƴan uwa, rena maƙota, rena abokai, kai ka yi ilimi. To ba a san wannan ilimin, ba da amfani.
Gaskiya.
Shi sa ka ce sai ka san abu uku, kana rungume littafin sa abu uku, Allah ya ɗauki biyu ki baka ɗaya. To idan ka zo kai wannan ilimin, me na biyu? Sai alwudu, alwala. An gane?
Na.
Can ilimi mai Allah ce fas'alu ahla zikri in kuntum la ta'lamun.
La ta'ala.
To kaji sai aka ce kuma sai alwala. Jiya muka yi karatun ya ayyuhal ladzina amanu idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiqi wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila al-ka'bayn. Sai aka ce alwala ba ta yiwa sai ka san abu guda uku, ba wancan farillan guda bakwai ba, su ba.
Ta.
Wani abu ne da ka rubuta sai ka dasa Allah guda uku, sai ya ɗauki ɗaya a nan sai baka biyu. In ka ce da mai Allah me yi wannan abu, bai sani ba. Ko ga shi na bauta Allah ne. Kaga dole kenan mu sai mun tsaya mu je gun malami ce akar makalla me Allah ya ɗora mu na ibada shi nake so ka sanar da ni kawai. Wancan wani abu shi yasa ga mutum ya ɗau littafi duk wanda ma je karatu da haku interview da shi ka ce mai tambaya kan ibada, wallahi dakatar da shi za ka yi.
Ta.
To ai bai san wannan shi abin da ya sani ije wasu karatuttuka da za a zo a yi ta musu da shi. Allah ka tsare mu.
Amin.
An gane? To an ce sai ka san abu uku. Daga wannan kuma sai me? Sai kuma hifizul waqati. Ka sami ilimi, ka samu alwala, sai lokacin kuma da ake so kai ibadas. Wannan ba ka same su ba?
Na.
To sai kuma lokacin ibadas ita kuma ake so. An gane ai. To kaga a nan lokacin ibada yana shigowa da ka dace hayya ala salat, to sai ka dasa abu guda uku tsakaninka da Allah. Dama shi Allah abin da yake kallo a jikin ga zuciyarka, abu uku zaka dasa lokacin shi kansa na sallah. Allah annabi kuma ɗaukar ɗaya ya mamma biyu. In aka ce me wannan abun guda uku, me zaka ci? Sai aka ce to ka sami ilimi, ka samu alwala, ka samu lokacin sallah, sai kuma kayan da za ka je gaban Allah da su ka tsaya wani iri ne?
Ta.
Irin waɗannan ne nawa? A'a, suna da siffar da manzon Allah ya faɗa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kana sa su ka tsara su, Allah sai kalle su, dama ya kalla, ya kalli zuciyarka, sai Allah ya ɗauki abu guda ɗaya a nan sai ya ma guda biyu akan kayan sawas. In ka saba da sunnar Annabi Muhammad a kayan ma da zaka je kuma Allah akwai matsala kaji an gane ai. Kaga kaya sun samu, in sun samu daidai sai me kuma za a yi? Sai kuma niyya. Niyyar nan a zuciya take. To nan niyya da za ka yi ta, Allah zai kalli zuciyarka, ka dasa Allah abu guda uku, sai ya ɗauki guda biyu a nan sai i baka ɗaya akan niyya. Sai menene na gaba? Sai kuma tsayuwa gaban Allah. Kaga har yanzu baka shiga sallah ba. Tsayuwar ba tsaya ake a jere ba ko? To tsayuwa farilla ce kafin a shiga sallah, ita kanta tsayuwar a tsaya a yi sau a daidaita, farilla tsayuwa ta cika, to sannan a yi kama, iƙama sunna ce. To wannan tsayuwar ka je gaban Allah ka yaka ba sakaroro kawai za ka yi ba, Allah za ka dasa abu guda uku, sai ya ɗauki a nan guda biyu sai baka guda ɗaya. An gane? To kaga wannan shida kenan kafin a sallah. To sai kuma a cikin sallah me na farko shine kabbara harama.
Na.
Da ka ce Allahu akbar sai ka dasa Allah abu uku, sai ya turo ma biyu ya ɗauki guda ɗaya. Aka ce me wannan guda biyu? Ko kawai haka gida nan kai kabbara shi kenan sakaroro ba ka ake ba. Ya kamata mu samu wata rana a ranakin nan ko bibi mu rinka fitar da su har a yi hutu.
Na shi.
Dan abin da yasa ita ibada da kake ganin ta girma ne da ita, kuma dokoki ne da ita. In baka san wannan dokokin ba akwai matsala.
Na'am.
Ga ka dai kayi abubuwa da yawa, to amma da an zo babun da Allah yake so a yi ibadar a yaya ake so a yi ta, wallahi kana yi amma sai ranka ya baka eto da saura. Yasa da annabi zai bata haka rinka yi.
Na.
Fatima ta ce Ali kaga yadda yake, sai zo ya kare kunnensa Ali a bakin annabi, sai yana cewa sallah, ku kula da sallah, ku san dokar sallah. Ka ji ma? Saboda annabi ya san me sallah, shi ya zo da ita ya koyar da ita. Amma wafatin da zai yi saboda ma ba zai magana da kyau ba, haka ya rinka faɗa sallah sallah, ku kula da sallah da dokar sallah. To yaya ka ko annabi zai fati ya gaya ma wannan? Ai kaga dole ma hankalinka ya tashi, ko ba haka ba? Allah ya samu dace.
Amin shi.
To a taƙaice waɗannan har zuwa kamar inda na faɗa daga kabbaran nan kana yin fatiya, ba sai fatiya za a ɗauka ba, da ka je alifin tsakiya ihdina, wannan alifin sai ka ɗan tsaya kaɗan, sai ka jefa Allah abu guda uku a wannan alifin. Alifin addu'a ne dama. In kai daga alhamdu zuwa kan ihdina yaban Allah ne, daga ihdina zuwa wala bali addu'a ce, addu'a kake Allah kai ije baka a wancan matsalas har zuwa wala balin. An gane? To abu uku a nan za ka sa Allah, da ka zo kan alifin sai ka jefa masa, shi kuma dama yana kallon abin da kake, sai ya sako ma guda biyu, sai ya ɗauki guda ɗaya. To kaji.
Mm.
To abubuwa ne masu yawa, amma dai kamar inda na faɗa, in Allah da kai ko ɗaya muke ɗauka sai mu gama da su, ba guda 12 ba ne, sai a gama su.
Gaskiya ne. Na. Insha Allah.
Goban an zo sai a fara ɗaya, kullum sai a rinka ɗaya, ai dan me?
Na.
Dan mu gudu tare a tsira tare.
Tsira tare. Allah ya ƙara lafiya.
Allah tsira da mu.
Amin shi.
To saboda haka Allah subhanahu wataala a nan ya ce almutakabbiru, Allah mai kamewa yi haka kawai. Duk abin da za ka yi mabaka sai canja abin da ya tsaro maka ba. Shine mai kamewa.
Na'am.
Ya kame ka yi ɓarnar kai ta adin kai biyayya, abin da ya tsaro ɗin nan shi zai. Shi Allah ba a tsokanar sa wai ya fushi irin namu. A to in irin mu ne wai a da ku da wuri.
Allah ya ƙara lafiya.
Allah to yanzu mutum da zai bata ma ka taho ka harare shi ko ka jawo shinsa. To shi Allah duk abin da zaka yanda ya tsaro sai dai ya kalle ka. Ba zai canja akan wannan abu. Shine almutakabbir, mai kamewa haka yana kallon bayansa. Wannan kallon da yake ba san shi ba. Wannan shine a tauhidi. A shari'a sai a ce Allah mai girma. To malamin tauhidi in ka ce masa Allahu akbar, ce mai girma, sai ce kamar ya yake. To a nan za ku ta yi da shi ba zai ƙyale ka ba. Ka gane ai. To ka ji dalili. Shi yasa su a cikin tauhidi ake cewa Allah mai kamewa, ya kame ya shiru, ba da ya saka muku dokarsa ba, shikenan magana ta gane.
Na'am. Na.
Almutakabbir kuma haka ya ce Allah mai girma.
Sai dai a ɗan faɗa a ce girman da bai da misali.
Eh.
Ko ba shi kenan ba. Yawwa, Allah ya sa mu dace. To kaji, an gane, Allah ya tsarkake kansa, ya ce subhanallah amma yushrikun, tsarki ya tabbata ga Allah gabarin abin da yake shirki da shi. To shi kuma wannan sunayen na Allah, wallahul asma'ul husna fad'uhu biha. Allah yana da sunaye kyawawa, ku roƙe shi da wa'annan sunayen.
Na.
To wa'annan sunan su kuma idan mutum yana neman wani abu a gun Allah dangane da jagoranci, an gane, kana son ka zama jagoran wani abu ko na me ma, qulillahumma malikal mulki tutil mulka man tasha'u, haka ne ko?
Na. Na. Na.
Har zuwa innaka ala kulli shay'in qadir, misali, an gane. To Allah subhanahu wataala waɗannan sunayen tun daga farkon wannan da na aka faɗa, an gane, har zuwa ƙarshen wannan. To in kana son jagoranci ko kana son mulki, kai ko da mulkin gida ne, an gane, a ce a gidanka ana samun matsaloli, matanka biyu kullum faɗa suke, ka kuma rasa yadda za ka tsara su, to ga yadda za ka tsara su.
Na. Na.
In ka tashi, an gane ko, sai ka rubuta waɗannan sunayen, sai ka sa sunanka. In ka ce misali huwallahu allazi la ilaha illa hu, sai in sa ubale.
Allah ƙara lafiya.
Misali, to na ce kai
Na. Ƙara lafiya.
ka gane ai.
Na.
Almaliku, sai in sa kike wacce dama ta fi tsiwa, sai ka sa ta nan. Alƙuddus sai ka kuma sa ta. Assalamu sai ka sa ta biyu.
Na'am.
Almuminu sai ka sa kanka. Almuhaiminu ka kuma sa kanka. An gane. To in ka tashi akwai lubbar zakar ko ka samu kusbara.
Na. Na'am.
Lubbar zakar kamar ƙaro yake, in kai ma ka sai marmashi. Ƙaro ko in ka musu ka'idar da dunkule yake.
Na.
To shi marmashi yayi, ko ka samu kusbara, kusbara kamar gero take. Duk wanda ka samu yayi, sai ka dake shi. Idan ka dake sai ka sami wannan, ba ni sunanta, auduga, irin wannan da ake abin nan ta kaɗewa, sai kai faɗi da ita, kai faɗi da ita, saboda ita ake sawa.
Na'am.
An gane.
Na.
Har zuwa ƙarshe duk sunayenka za ka tafi da shi. A ƙasa sai ka sa wance da wance da wance da wance. Allah ka haɗa mun kansu, Allah kuma ka bani mulkin su, sai yanda ne da su. An gane.
Na.
To in su ne ma rigima guda 10 suka zo da guda 8, ai ka samu.
Gaskiya ne.
Tunda ba a samun matar da sai da kai da ita, ba ita a duniya matar.
Na.
Sai dai wacce za ku ɗan fafata a shirya. Ai mace ce ko?
Na.
Mun gani Annabi Shu'aiba da ya ce da Annabi Musa kaza kaza, ka ƙarshe haka ya ce Allah ka bani a cikin biyun wacce sai yadda ne. Allah ya ce Jibril ga ya masa ban kirkiri wannan matar ba a duniya ko ba zan yi irin ta ba. Sai dai a baka mai sauƙin kai, mai tsoron Allah, wannan in ma kun bata za ta baka haƙuri ai da su.
Gaskiya ne.
Ko ba haka ba?
Na.
Yawwa, to sai ka ɗauko kuzbara ɗin nan ko lubbar dakar, sai ka barbaɗa a ciki, sai ka naɗe, ka naɗe, ka naɗe, sai ka je ɗakin wacce ta fi tsiwa, wacce kake ganin wannan ita ce ba ta bari a zauna lafiya. Ka san shi miji ya san ta, ya san wacce kawai kullum ita a ƙorafi take. To sai ka je ɗakin ka sakala a wani gungi, ce wannan dabai, ka ce mata wannan dabai ne, ba ke ba aljani.
Na.
Za ta ba da za ka yi mata, in ka je ka ce mata ka ɗaure ta ne, ai ba ta yarda da kai ba.
Ƙara lafiya.
Amma ba ke ba aljani, kuma sannan ya ki zai kima ki daɗa martaba a gona, kuma da Allah ki zama mai biyayya da ladabi, sai ka makala mata.
Eh.
Nan ko makalo ta kai.
Allah ƙara lafiya.
Ka gane ai.
Na.
Shi kenan, shi abin da ake masa ba wani wurdi za ka yi ba, kawai abin da za ka yi kenan, kai kallo, sai dai kawai ka ji tsoron Allah, kar ka ji haƙƙinta dan tema biyayya.
Na'am. Na'am.
Haka ita ma matar in mijin ne buni buni faɗa zagi, tafi gidan ubanki. Ka san akwai maza masu wannan.
Allah akwai shi.
Kuma duk sanda ka ce tafi gidan babanki, ka tambayi malamai kai mata saki. Sai dai a ce to algaba ta malam, sakin nawa ka yi?
A tambaye shi.
Na'am.
Amma duk mutumin da ita da matarsa fito ki tafi gidanku, ya sani a nasi saki ne. Haka manzo Allah ya ce. Kuma dama duk abin da za a koyi ake da annabi.
Na'am.
Ko ba haka ba ne?
Gaskiya ne.
Da ka ce tafi gidanku, sai dai a tambaye ka, ya ce in to gida, sai a kirawo ka a ce to ka saki matarka? A ai ba sakin, a ce a tsaya. Ko Allah sai a sai a ce ai da ka ce ta tafi gidan nan nasu, annabi ya ce saki ne, kalmar nan ta saki ce.
Na'am.
Ai misali da baka faɗa ba za ta tafi?
Na'am.
Yannan ka rubuta takarda na sake ki saki uku, sai ka ajiye, dama ba ta da karatu, jahila ce, ta ɗauka ta rasa ya karatun yake, ta yi dama dama ta rasa komai. Ka zo ka tadda takarda a hannun ka ce kin karanta ne? Ta ce ai ban sani ba, sai ka ɗauka ka yaga, ba ta sako ba.
Na'am.
Amma da ta gano ta ce wance an sake ni saki uku, to ta saku. Ka gani, saboda ana son furci ne. In furci bai fita ba ai magana ba. Ka ji dalili, shi wannan ya furci. Annabi da zai saki Hafsat sai ce Hafsa, ta ce ilbisi ya liki wa alhiq bi ahliki, sa kaya je ki gida, shikenan saki, sa kayan ki je ki gidanku.
Na'am.
Kaga saki ne. Saboda haka mutane wasa suke daina sakin wani sai wa matarsa irin wannan so ba adadi. Ita ta ɗauro bata gane saki ba ne, shi ma bai gane saki ba ne, ko kuma ya gane ta gane duma suke yi. Allah ko kowa to yana son kowanne an haifi ƴaƴaye, me yasa an Allah ma baya son saki?
Gaskiya ne.
Kayi ƴaƴa da ita, kayi waye, ba a so. Kuma ko sakin mace zaka yi an baka doka, dokan ma da zaka yi saki.
Na'am.
Ba a sakin mace sasakai sai ce al'ada ta gama, ka ɗauko kuɗin da in ta je gidansu wannan zaman da za ta yi na wata uku nan, ka ce to ga wannan ki rinka cin abinci, in ma ya ƙara ki magana.
Na'am.
Haka Allah ya faɗa a Ƙur'ani. Kar ka ce kawai tafi gida don kun yi faɗa ba za ka bi wancan dokar ta Allah ba, haka aka ce kai ba. Ba kai ka tsaro kanka ba, Allah ne to bi yadda ya ce. Haka ake yi, an gane ai. Allah ya samu dace. Na'am.
والله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض
Mm. Na'am.
Wa huwa al-azizul Hakim.
Allahu Akbar.
Allah ce huwa Allahul khaliqul bari'ul musawwir. An gane.
Na'am.
Allah shine mai halitta, albari'u mai gina ta ita halittarsa. An gane. Ya ƙirƙiri halitta kuma ya gina ta. An gane gini yayi. Yanzu misali aka haifi yaro yana ƙarami, shi ke bai kansa girma?
Na'am.
Allah ne ke gina shi, yana shan mama yana tashi, har ta kai ana ɗan koya ma ɗan cin abinci har ya iya, yana ɗan sa hannu yana ɗan ci da kansa, yana ginuwa har Allah ya kai shi yadda yake so ya kai shi. To kai bawan Allah ka san Allah ne ya gina ka taka. Shi sa duk abin da Allah ma sai ya gaya ma ce ni ne ne ma kaza, ni ne ne ma kaza, ni ne ma kaza. An gane ai. To kaga a nan Allah subhanahu wataala ce shi ya kirkira halittar ka kuma shi ne ya gina ka. Almusawwiru shi ke suranta ka a ciki. An gane. Duk wanda ka gani haihuwarsa ake yi. Musamman mutum haihuwarsa ake yi. Kuma na sha faɗa, Allah ya nuna cewar ta inda baka ganin zaka fita ta nan zaka fita. An gane. Saboda haka Allah subhanahu sai ya tsaro maka rayuwa cikin mahaifa. In ka zo za a haife ka, ƙafarka tana ƙasa nan cikin cibiya. In an zo za a haife ka sai Allah ce da mala'ika juya kansa ya koma ƙasa, ƙafar ta da sama.
Na'am.
Shi sa mace in ta ciki, in tana kwance, in za ta tashi in za ta juyi, ba a so ta juya tana kwance, sai dai ta yi zaune sannan ta juya da can. In tana wannan mahaifar sakalo kafar ɗan take, ko an zo juya shi sai ta ki juyuwa, sai a samu matsala. Duk wani matar da kafa ta fara fitowa ta shiga bala'i, in ta wasa ma sai an yi operation, ko an je asibiti an sa safa an zira hannu a farjinta an gyara kafar ɗan an janyo ta. Amma da lokaci ya zo sai Allah ya ce a juya, sai a juya kafar ta dawo sama, kan ya koma ƙasa. To ta ka ake fitowa a haka haka haka.
Na'am.
Haka ake haihuwa. Da ma za a yi kuskure hannun ɗaya makale a haka ɗaya haka, to an samu matsala.
Shi sa wannan naƙuda da suke yi shine sai su ji nan ya ɗaure, ya yi ciwo, ciwon sosai. In aka haɗa mai raki ma ba kyau, za ta wahala ta kunkumbura, yan yatsun kaf itan ta italo talo, hannunta duk jikinta sai ya canja ma, jinin jikinta i sama i ƙasa ya kiɗima jikinta. Duk wacce za ta yi wa ne. Sai wacce Allah ya ɗauke mata naƙuda ya ce za mu ɗan sassauci, amma ba za ta ji wannan ɗan murɗawas, saboda juyawa ɗan ya dawo inda ake buƙata, sai shi ake cewa naƙuda da Hausa.
Na'am.
Ciwon mara na haihuwa, an gane. Sannan kuma mala'ikan da zai zo, dama ka san sai mala'ika ya zo. Mala'ikan yana zuwa shafa kan ɗan zai ko kan yas.
Na'am.
Yana shafawa to sai ya kauce, sai kawai kan ɗan gidan guro ya zo ya dawo, ya zo ya dawo, sakan ɗaya ba zai ƙara ba inda Allah zai fito duniya.
Na'am.
Amma duk inda za a je wai don ya fito ko, to sai wannan lokacin ya yi. In ko baka ba sai dai a fidda shi ta nan, amma ba ta sai inda Allah ya tsaro ba. Shi ne operation a cire ɗan ta wata hanyar. Amma inda Allah ya tsaro adadin sakannin da Allah ya bashi ko mintuna ko ayoyin sai ya cika, yana cika sai a buɗe fayarsa haka. Ana buɗewa sai idan no gaba ɗaya subul sai ta ɗan shiɗe sai a riƙe ta shi kenan. Wata ma ta ƙara kanta, farjinta ya ɗan tsage sai an ɗinki. An gane. Shi yasa dole ɗa ya bi iyaye, ya kyautata musu, tsakaninka da su ba ruwa. Duk abu da kyautata dole kai mata, saboda kai te wannan matsala duk a kanka te wannan abu. An gane. Shine Allah ya ce shine mai surantawa a cikin me, a cikin mahaifa.
Na'am.
Sannan ta inda ba a ganin zai fitar da kai, ta nan Allah ya tsaro fitarsa. Ya karju bayna sulbi wa tara'i. An gane ai.
Na'am.
To Allah ya samu dace. To Allah subhanahu wataala ya ce shine yake surantawa, walahul asma'ul husna. Allah ina da sunaye kyawawa, duk waɗannan da aka faɗa sunayen Allah ne tsarkaka kyawawa. Yusabbihu lahu ma fi samawati wal ardi. Duk abin da ke cikin sama gaba ɗaya, kar ka ɗauke komai har al'arshi. Don ne ke duniya komai, jamidi da mai'i, wato duwatsu irin su bishiyoyi, su ruwa da abin da ke cikin ruwa. Yusabbihu lahu, yana tsarkake sunan Allah, yana tsarkake Allah. An gane. Wa huwal azizul Hakim. Allah mabuwayi ne gwani cikin aikin da ya ce bayansa su yi. An gane. Allah ya sa mu dace.